Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Akalla mutane 12 ne suka mutu sannan ɗaruruwa suka rasa muhallinsu bayan tashin wata gobara a wani dogon bene a yammacin London. Za ku ga yanayin da tsaro yake ciki a nahiyar Afirka da kuma karuwar ƙungiyoyin da ke ikirarin yin jihadi a yankin. Jagoran makaɗan Isra'ila kenan Daniel Barenboim na ziyara a gaɓar yamma da kogin Jordan a karan farko cikin shekaru 10 domin aiki tare da matasan mawaƙan Falasɗinawa. To ana fargabar cewa mutane da dama ne suka mutu a wani dogon bene da wuta ta tashi cikinsa a nan London. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar mutane 12. Ma'aikatan kashe gobarar dai na gudanar da bincike a dogon benen wanda wuta ta tashi a cikinsa a yammacin London, wanda mai yiwa ke ɗauke da mutane 600 a cikinsa a lokacin da wutar ta kama da sanyin safiyar ranar Laraba. Har yanzu dai ba a san abin da ya haddasa gobarar ba. Prime Minister Theresa May ta ce ta yi baƙin ciki sosai game da rayukan da aka yi asara. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Mummunar gobara ce kuma ta laƙume wannan bene inda ɗaruruwan jama'a ke zaune. Hayaƙi ne ya tashi mazauna benen waɗanda suka firgita.
Na ji ƙaurin roba, saboda haka sai na je kicin. Ko da na buɗe taga, sai na ji jama'a na ta kururuwa, suna masu cewar wutar na ƙara bazuwa.
Na ga mutane sun tsaya a tagoginsu, suna ɗaga hannuwansu, suna so a zo a taimaka musu.
Makwabta sun taho domin su taimaka, amma ganin yadda baraguzan ginin ke faɗowa, su ma rayuwarsu na cikin haɗari. 'Yan kwana-kwana 200 ne aka tura wurin, kuma sun taimaka wajen kwashe da dama daga cikin mazauna benen. Sai dai an kai mutane fiye da 50 asibiti. Yayin da gari ya fara wayewa ne aka gano cewar har yanzu akwai mutane da suka makale a cikin ginin.
What floor are you on? Huh? Seven, yeah?
Wannan mutumin ya naɗi abin da ke faruwa ne yayin da yake magana da wani da ya makale a hawa na bakwai.
People screaming, people jumping out on fire.
Jama'a na ta kururuwa, wasu na durowa, wasu kuma na ƙoƙarin sakkowa suna amfani da zannuwan gado. Abin na da tayar da hankali.
Wasu jama'a na jefa 'ya'yansu suna faɗa mutanen da ke ƙasa, "Jama'a, ku ceci 'ya'yanmu, ku ceci 'ya'yanmu." 'Yan kwana-kwana da 'yan sanda ba su iya taimaka musu ba.
Har yanzu dai ba a san yawan mutanen da gobara ta shafa ba.
Za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin mu fahimci ainihin abin da ya faru da kuma musabbabin gobarar.
Yanzu dai hayaƙi ne kawai ake gani na tashi a benen. Kamata ya a ce yana ɗaya daga cikin gine-ginen da ba su da haɗari a unguwar, saboda a bara ne kawai aka kammala gyaran shi wanda ya ci miliyoyin daloli.
Babu shakka mazauna irin waɗannan benaye a duk faɗin ƙasar nan za su yi tambayoyi, kuma akwai buƙatar mu tabbatar cewa mun ba su amsa.
Yanzu dai ana ci gaba da neman waɗanda gobarar ta ritsa da su, tare da yunkurin gano ainihin abin da ya faru.
To akwai dai tashe-tashen hankula da ke faruwa a nahiyar Afirka. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Congo da kuma Sudan ta Kudu, ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai ne ke ci gaba da faɗa da gwamnati. Amma 'yan shekarun nan mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi ne ke ɗaukar hankalin duniya. Kuma a yau akalla mutane 9 aka kashe a wani harin ƙunar bakin wake na mota da aka kai kan wani gidan abinci a Mogadishu. Ƙungiyar Al-Shabaab ce ta ce mayakanta ne suka kai harin. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Baƙin ciki, mahaifa na rasa ɗa, abu ne mai zafin gaske. Epanistus Kilasi da matarsa Nifrada sun damu a lokacin da ɗansu Alfred ya tafi aikinsa Somaliya a karo na biyu a watan Janairun da ya wuce. 'Yan kwanaki kaɗan labari ya zo cewa 'yan gwagwarmayar Al-Shabaab sun kai hari a wani sansanin Kenya. Bataliyar su Alfred ce aka hara. Fiye da shekara ɗaya iyayensa sun ɗauka an kashe shi. Sai da a kwanan nan suka gan shi a wani bidiyo a matsayin fursunan yaƙi na Al-Shabaab.
Ina da fata ta cewa ɗana na da rai kuma zai dawo cike da ƙarfin hali, ko da dai yana hannun Al-Shabaab, yana dai da rai.
Harin na Al-Shabaab a kan sansanin na Kenya a garin El Adde za a iya cewa shine mafi muni, to amma ba na ƙarshe irinsa a kan dakarun ƙungiyar tarayyar Afirka a Somalia ba. Barazana irin wannan daga ƙungiyoyin musulmi masu gwagwarmaya ta ƙaru a wasu sassan nahiyar. Mayakan da ke ikirarin jihadi sun ƙwace wasu sassa na arewacin Mali, abin da ya haddasa martani daga Faransa, wadda daga nan ta miƙa ayyukan tsaro ga rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya. A Najeriya, Boko Haram na ci gaba da ta'asa, abin da ke yin barazana har ga ƙasashe makwabta. A baya dai ƙungiyar ta yi iko da wani makeken yanki a arewa maso gabashin Najeriya. To amma hari mafi muni ya haɗa da sace 'yan matan makaranta fiye da 200 a shekara ta 2014.
These governments collaborating with the United States and
Muna ganin waɗannan gwamnatoci suna haɗa ƙarfi da Amurka da Faransa don ƙara ƙarfin yaƙi da ta'addanci. To amma wannan tamkar yin magani ne ga alamun matsalar.
Afirka na samun ci gaba ta hanyar bunƙasar tattalin arziki, to amma idan ana yi wa sha'anin tsaro na ƙasa da na talaka barazana, ci gaban ba zai yi tasiri mai ɗorewa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Nijar ta ce ta ceto 'yanci rani kusan 100 waɗanda suke dab da mutuwa a hamadar Sahara a yunkurin da suke na shiga Turai. Ta ce masu fasa ƙaurinsu ne suka yi watsi da su babu abinci ko kuma ruwan sha. Ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta ce mutanen sun fito ne daga Najeriya da Senegal da kuma Burkina Faso. Shugaba Trump ya yaba da jarumtar jami'an 'yan sandan da suka harbi sannan suka kashe wani ɗan bindiga wanda ya buɗe wuta akan 'yan Republican da ke atisayen wani wasan ƙwallon baseball. An jikkata mutane biyar, ciki har da mai tsawatarwa na ɓangaren masu rinjaye a majalisa, wato Steve Scalise. An bayyana maharin a matsayin James Hodgkinson, wani mai ƙin jinin 'yan Republican. A wani lamarin daban kuma, 'yan sandan San Francisco sun ce wani ɗan bindiga ya kashe mutane uku wato a wani gidan aika wasiƙu a San Francisco. Fitaccen jagoran makaɗan Isra'ila nan Daniel Barenboim na wato ziyarar gabar yamma da kogin Jordan a karan farko cikin kusan shekaru 10 domin aiki tare da matasan mawaƙan Falasɗinawa. Ya kasance mai yin kakkausar sukar mamayar da Isra'ila take yi wa yankin na Falasɗinawa, wanda suke buƙatarsa a matsayin ƙasarsu ta gaba. Jagoran mawaƙan, wanda yanzu yake zaune a Jamus, ya yi hira ta musamman da BBC.
Jewish blood runs through my veins.
Ka san ina da jinin Yahudawa ne, amma zuciyata tana bugawa saboda gwagwarmayar Falasɗinawa. Ina da fasfon Isra'ila da na Falasɗinawa, don haka na rabu biyu.
Wannan mawaƙi ɗan Isra'ila ya yi fice a duniya kuma mai sukar manufofin ƙasarsa ne akan yankunan Falasɗinawa. An ba shi fasgon Falasɗinawa shekaru 9 da suka wuce. To amma tun a lokacin bai yi wasa a yankin yammacin kogin Jordan ba sai yanzu.
Today for me represents the beginning of 50 years of occupation.
Ranar yau a wurina na nuni ne da farkon shekaru 50 na mamayen da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa. Kuma wata rana ce da ta bakanta min rai matuƙa. Ko da ka yi amannar cewar yaƙin kwana 6 a shekarar 1967 abu ne da ya wajaba ga tsaron Isra'ila, ina jin a fili take cewar mamayen tun lokacin bala'i ne baki ɗaya.
Waɗannan ɗalibai suna halartar makarantar koyon waƙa ta Ramallah da Barenboim ya yi haɗin gwiwar kafawa. Yana kuma jagorantar mawaƙan orchestra daga ko'ina cikin yankin Gabas ta Tsakiya.
There are many Israelis who think
Akwai 'yan Isra'ila da yawa da suke tunani daban da gwamnati. Ina jin kuma bai kamata a ɗauka cewar kada a yi mu'amala da su ba, saboda lokaci na zuwa na warware wannan rikici. Muna fata nan ba da jimawa ba. Amma koma da zai ɗauki dogon lokaci, daga nan sai me? A lokacin za mu fuskanci juna.
We will be facing each other.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na wato muhawara, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.